Mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, yau ga mu ɗauke da wato sirrika ne na mallakan hadimi, wanda ya shafi hadimi ne na aljani, kuma babba ne gaskiya, babban hadimi ne, wanda shi ayyukan da kake so ka yi da shi shine zan ma bayani yanzu. Ko ka sa shi wato ya baka, in ka mallake shi ya bayyana, to sai ka ce ya baka ainihin wato abin da ya shafi sihiri, sihirce sihirce kenan, kaman firraƙu kenan, ka tashi wane ko ka hana wane bacci, so irin mugun ayyuka dai, ko kuma waton samun wato ruwa haka, ko kuma ruwa na waraka kenan, in kana yi jinya da shi kowa ka bashi zai warke, ko kuma samun wato magana da kaburbura, wato kabari, ko kuma ko ka yi aikin da ya shafi firraƙu kamar yadda na faɗa a farko, ko kuma tadmiru, ko jalabun nasu, wato tara jama'a akan wani bukatanka ko mulki. Sannan zai, in ka zaɓi ɗaya daga ciki ko duka ma kake so, to zai baka wani dutse a lokacin da ya bayyana. Ya baka wannan dutse, dutse fari, to idan kana so ka gan shi sai ka ainihin ka motsa shi, wato ka motsa dutsen, ka turara dutsen da kuma lubban zakar. In ka motsa shi da hannunka, sai ka turara dutsen da lubban zakar mai kyau na asali, to zai zo gabanka ko yaushe, zai bayyana kenan a gabanka. Sannan zai bayyana gabanka in ka yi hakan. Sannan lokacin aikin ana so ka yi amfani da bukur sudani da kuma mukulu azaraki. Mukulu azaraki shi ma turare ne, mukulul azarak da bukur sudani duka samu masu kyau a lokacin aikin. Kuma aikin tsawon kwana 9 ne insha Allah ta'ala. Aikin yana buƙatar riyada ne, zaka je jeji ka yi. To yanzu za mu yi bayanin yadda ake aikin dalla-dalla da izinin Allah ta'ala. Yawa, insha Allahu ta'ala, aikin ɗin ana yin aikin da riyada ne, sannan kuma ana yin shi ne bayan da riyadan ana yin shi wato ka keɓanta ko ka je daji can kogon dutse ko cikin wani bukka haka ka yi aikin, wurin da dai ba wanda zai ganka har ka kammala kwana 9. Ba a yin shi a cikin gari. Aikin kuma da riyada, ba a cin abin da ya shafi abu mai rai ko aka ɗumama ko aka gasa, sai kawai 'ya'yan bishiya za ka ringa ci. Yawwa, 'ya'yan bishiya za ka ringa ci. Sannan kuma za ka dinga yin wannan wurdi da za mu faɗa yanzu, kuma za a gan shi a rubuce insha Allah, za mu ɗaura shi a kan bidiyon. Wannan wurdi na sunaye ƙafa 170 bayan kowace sallan farilla za ka dinga karantawa. Sai idan kuma dare za ka kwanta kenan, in za ka kwanta sai ka karanta shi sau 2000 daidai. To idan rana na tara ya cika, to hadimin zai bayyana maka, zai bayyana a gare ka cikin siffar kwaɗo. Amma kar ka ji tsoro, zai bayyana cikin siffar kwaɗo, zai magana da kai, sai ku yi magana. To duk abun da kake nema gare shi sai ka faɗa, amma cikin abubuwan da muka faɗan nan shi ake nema gurin shi, ko aiki na sihiri irin su dabaru da sauransu da rufa ido ire-iren su, ko kuma abin da ya shafi yadda muka faɗa a baya insha Allahu ta'ala. To wuridin shi ne za ka ga ana gashi nan a rubuce, wato akabil ya dar da ya ilu, ya dar da ya ilu alal ifirita shamar da yaro bi haƙƙi aha aha yaha yaha huwa huwa Allahu ahadu ya banu Ya banuku wa ya shaigidu, wa ya shaigidu, aqbil bi haqqi, aqbil bi haqqi samarada, samarada wa tabrada, bi haqqi samarada wa tabradada wa iwaji wa ɗai uba wa faguga. Insha Allah haka wuridin ake yi. Aqbil. Yawwa, insha Allah kamar yadda muka faɗa wuridin haka ake yi. Aqbil ya dara da ya ilu alal ifrita shamar da yaro bi haqqi aha aha yaha yaha huwa huwa Allahu ahadu ya banuku, ya banuku wa ya shaigidu aqbil bi haqqi samrada wa tabradada wa iwaji wa ɗai'uba wa faguga. Haka wurdin yake insha Allah.